Jama'a, kamar yadda kowa ya riga ya san abin da ya faru na zanga-zangar da an kai jiya. To cikin mutanen da sun ka samu matsala waɗanda an ka halba, yanzu haka gani tare da wani yaro, wani bawan Allah nan cikin asibitin specialist. Ana neman mishi taimako, ya samu kariya kuma akwai dai aikin da za a yi mishi. Yanzu haka sun rubuta hotuna da sauran abubuwa waɗanda aka buƙata a je a yi mishi. Za a tura su orthopedic. Akwai kariya ga ƙahon yaron, kuma akwai, kamar yadda za ku gani ga ƙahon shi, akwai bullets. So ana buƙatar abin da za a yi mishi aiki, taimako. Su biyu an ka kira ni yanzu saboda neman musu taimako. To yanzu ina isowa gurin shi Allah ya yi mishi rasuwa, yanzu an hita da gawa te. Ga gadon shi can wanda an ka ɗauki, an hita da gawa te. So a ba matsala. So yanzu saura guda. Shi guda an riga an samu 'yan uwan shi sun biya an yi mishi aiki. To saura wanga da ba a yi ma aiki ba tun da guda ya rasu. Muna biɗar taimako ga bayin Allah kamar yadda an ka saba. Don Allah a taimaka a yi ma wannan yaron aiki. Yana cikin waɗanda an ka halba jiya wurin zanga-zangar nan. Yanzu haka akwai bullet ga ƙafafun shi. Assalamu alaikum. Kamar yadda za ku gani, akwai bullet cikin ƙafar shi yanzu haka da an halbe shi, har da kariya ma ya samu, an tabbata min ya kare. To za a tai da shi orthopedic, za a yi hotuna sai a yi aiki. To shine an ka buƙaci a biɗan mishi taimako kamar yadda an ka saba.